Sarki ya tsare mu. Insha Allahu ta'ala a yau nan za mu dakata, ana nuna mini lokaci.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, 5 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1436, wanda ya daidai da 22 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 215. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin da ke unguwar Kokorod, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Bakara, inda jiya muka kammala tafsirin ayar nan da take kore yiwuwar imanin Bani Isra'il, wato Yahudu.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayar yana tambaya, tambaya ta nisantarwa, yana cewa afatatma'una an yu'minu lakum, e ku musulmi a yau kuna kwaɗayi, kuna fata, kuna tsammanin an yu'minu lakum, Yahudawa su gaskata gare ku. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalamallahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun. Alhalin kasancewar ɓangare daga cikinsu, wanda shine ɓangaren malamai da kuma manya-manyan mutane daga cikinsu, wanda ya haɗa da shugabanninsu, hakimansu da sauran ainihin dattawa daga cikinsu, sun kasance yasma'una kalaman lahi, suna ji ana karanta musu kalmar Allah. Allah ya saukar da littafin Attaura ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, littafin da aka riƙa tilawan shi dare da rana gare su. To amma kuma sai gashi zamani bai yi tsawo ba sun riƙa jujjuya abin da ke cikin littafin. Akwai gurare da dama a cikin Attaura wadda ke rubuce a cikin harshen da aka saukar da ita. Wallahi akwai wurare da dama inda ambaton sunan Annabi Muhammad ya fito sarahatan. Sai dai mi yuharifunahu, yanzu waɗannan mutanen sun canja abin da ke cikin littafin. Sun san da cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne, babu ko shakka. To amma yanzu sun canza abin da ke cikin littafin, sun hurhurar da shi, sun juya suna Annabi da waɗansu sunaye daban-daban. Za ka ji ana faɗin kwamfuta ko menene, duka inda ka ji ana faɗin waɗannan sunayen, wallahi suna Annabi ne aka cire. Akwai kwafi na littafin Gospel of St. Barnabas wanda yanzu haka yana a Cambridge University, wanda a cikin shi akwai suna Annabi Muhammad sarahatan. Wallahi a cikin shi akwai sunan Annabi rubuce sarahatan. Amma kuma gashi sun san da haka, amma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu, suna caccanza abin da ke cikin littafin bayan sun riga sun fahimce shi, sun gane Annabi Muhammad ne. Wahum ya'lamun, alhali suna da ilimi, suna da masaniya cewa Annabi Muhammad zai zo, kuma Allah ya haramta a yi canje-canje a cikin littafin shi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ambaton miyagun halaye na Banu Isra'il, wani mummunan hali wanda yana daga cikin mafi munin halayen da ɗan adam ke iya samu a wannan rayuwar ta duniya. Kuma duk mutumin da aka siffanta da wannan mummunan halin, to babu shakka dukkanin dameji da ɓata suna da ɓata an yi mishi shi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yana daga cikin miyagun halayen waɗannan Yahudun, wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna. Idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani sai su riƙa cewa mun yi imani, mun gaskata. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna, idan suka haɗu da muminai sai su riƙa cewa mun yi imani. Amma wa iza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum. Idan ɓangaren su yake bantu ga ɓangare, sai su riƙa cewa shin kuna ba su labari ga abin da Allah ya buɗa muku na ilimi a cikin littafin Attaura, liyuhajjukum bihi inda rabbikum, domin su yi jayayya da shi a gurin Ubangijinku a kanku, afala ta'qilun, ba za ku yi hankali ba?
Wanda wannan yana karantar da cewa Banu Isra'il, wato Yahudu, cikin halayensu akwai munafuci, abinda ake kira annifaq, wanda malamai suka ce annifaqu huwa izharu alkhairi wa israru shar. Munafuci shine bayyanar da alkhairi da kuma ɓoye shari. Mutum ya riƙa bayyanar da alkhairi ga fili, amma a cikin zuciyar shi akwai wani irin shari ɓoye. Wanda wannan munafucin malamai sun kasa shi zuwa kashi biyu. Akwai nifaqun i'tiqadi, munafuci wanda yake i'tiqadi, shine mutum ya bayyanar da imani amma a cikin zuciyar shi babu koda samatar imani. Akwai mutanen da suka siffantu da irin wannan siffar a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna bayyana cewa sun yi imani da Allah, amma alhalin kasancewar babu koda ƙwayar azara na imani a cikin zukatansu. To irin wannan munafuci fa yana jefa ma'abucin shi a cikin wutar jahannama, sa'an nan ya dawwamar da shi, ya kasance yana tare da kafirai a cikin wutar jahannama khalidina fiha. Kuma irin nau'in munafucin ne Allah Maɗaukakin sarki ke cewa innal munafiqina fi darkil asfali.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal munafiqina, lallai tabbas kuma haƙiƙa munafukai, fi darkil asfali minan nari, suna a cikin mafi ƙasan foundation na wuta. Duka sai an hankaɗa wutar gabaki ɗaya, an kai can ƙarƙashin wutar, sa'an nan a aza munafukai, sai a ɗauka irin su Fir'auna, irin su Abu Lahabi, irin su Abu Jahal, sai a mayar sama a ainihin taushe su. Ashe waɗannan mutanen sun fi su Fir'auna bala'i, domin Fir'auna ya fito fili ya nuna bai yi imani ba. Shi ko munafiki ya shigo cikin musulunci, yana tare da musulmi, a shiga masallaci tare da shi, a shiga ɗakuna na ibada kamar makarantun ne tare da shi, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa yana nan yana gina wa addinin musulunci zagon ƙasa. To irin wannan munafuci shi ake kira nifaqun i'tiqadi, wanda Allah Maɗaukakin sarki musamman ya yi mishi sura tashi ta kanshi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa idza ja'akal munafiqun.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce idza ja'akal munafiqun, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan munafukai suka zo maka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, suka ce mu mun shaida cewa kai manzon Allah ne. Sun fi kowa iya zaƙin baki, za su zo maka su karyar da harshe su marerece, suna baka labari sai ka ɗauka masoyanka ne. Suna ce ma annabi nashhadu innaka la rasulullah, lallai mu mun shaida cewa kai manzon Allah ne. Allah maɗaukin sarki ce wallahi ƙarya suke yi, a cikin zukatansu babu koda ɗigo ɗaya na addinin musulunci, don haka ƙarya suke yi, ba su shaida cewa kai manzon Allah ba ne. Allah shi ne shaida gare ka, wallahu ya alamu innaka la rasula. Allah yana shaida cewa lallai kai la rasuluhu, manzon shi ne. Wallahu ya alamu innal munafiqina lakazibun. Kuma Allah yana da ilimi, yana da sani cewa munafukai maƙaryata ne. Ƙarya ce suke maka, ba musuluncin gaskiya suke yi ba. Sun zo ne su laɓa, su shigo tsakankanin musulmi, su haddasa wutar fitina, su riƙa jefa musulmi cikin tashin hankali, su jefa addinin musulunci cikin hanya ta ci baya. Don haka a duk lokacin da suka zo maka ya annabi Muhammad, ka san su, suna da alamomi da ake gane su. Malamai suka ce a darrul aduwi man bidarika sakinun, Mafi cutarwan maƙiya shine wanda yake cikin gidanka. Maƙiyinka da ke waje sai ya je ya yi ta hasa da shi, sai dai in ya ganka a waje ko? To shi ko maƙiyi na cikin gida, wallahi duk da bacci kake yi bai bakka ba, yana tare da kai cikin gida, idan ka fita kuma yakan fita tare da kai. Don haka irin wannan maƙiyin shine mafi girman maƙiyi, la haula wala quwwata illa billah. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka ya haɗu da irin waɗannan mutanen daban-daban, kama daga shugabansu Abdullahi bin Ubay, wanda shine shugaban munafukai a garin Madina gabaki ɗaya, wanda yake buɗe baki yana riyawar cewa shi musulmi ne, amma a duk lokacin da aka samu wani ɗan motsi haka kaɗan, aka jefo ta jarabawa tsakanin musulmi, sai ya nuna kafirce shi ga fili, har ma ya riƙa kiran musulmi yana faɗa muku, wallahi ku yi hankali, Muhammad ɗin nan fa ya isko mu cikin garin mu hankali kwance, zuwan shiga kun ga abin da ya kawo muna, ya kawo muna fitina kaza da fitina kaza. Yana cikin waɗanda a lokacin gazwatul Ahzab suka riƙa jefa wasu miyagun maganganu akan Allah da kuma manzon Allah. Wallahi babbaƙun maganganu suke jefawa. Ana cikin tashin hankali, kafirai sun yi haɗin gambiza, sun nufato garin Madina za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi na fa waɗannan munafukan labari ya iso garin Madina, an ce adadin kafirai sun kai su dubu kaza, suna da nau'in makamai iri kaza. Alhalin a lokacin musulmi suna cikin yunwa, musulmi ba su da makamai, domin ba makami ba, duk da abin da za su ci ya fara buwayarsu. Don haka Abdullahi bin Ubay da ire-ire ne suka riƙa kiran mutane, suna ce musu ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Allah bai yi muna wani alƙawali ba, haka ma manzon Allah bai muna wani alƙawali na ba mu kariya ba illa gurura, face yaudara. Suna cewa wallahi Allah mai yaudari ne, yaudaran mu yake yi. Haka ma manzon Allah mai yaudari ne, yaudaran mu yake yi. Su ko mu'minan ƙwarai da suka gano sharrin munafukai da waɗanda yake cikin zukatansu akwai tsoro, musulmin kirki da suka gano haka sai suka shirya ma Annabi wata waƙa, domin Annabi labari na kai mishi irin tsegungunman da munafukai ke zagayawa da su. Annabi na dun fara sahabban shi, su As-Siddiqul Akbar, su Al-Faruq, su Usmanu, su Ali bin Abi Talib, sai kawai suka fara rera wata waƙa mai nuna cewa har mutuwa ta ɗauke su ba za su gushe suna ba da kariya ga addinin Allah ba. Suna rera mu Annabi waƙa da na saba karanta ta a wannan bagiren. Suna cewa na hannun lazina baya u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Mu ne mutanen nan da suka yi ma Annabi Muhammad alƙawali, waɗanda suka yi ma Annabi mubaya'a akan za su fita jihadi, su ba da jininsu, su ba da dukiyarsu, ma baƙina abada, suka ce matsawar muka wanzu ku har abada. Idan ka ga dukiyarmu ta bar shiga cikin musulunci ko kuma jinnanmu, mun babba da rayukanmu ga addini, to mun mutu. Amma ma dama muna raye ba za mu gushe muna ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake ba da wani labari. Abdullahi ɗan Abbas yake ba da labarin wani daga cikin munafukai gabanin shiriya ta zo mishi, gabanin Allah ya tashi shiryar da shi, wanda ake kira Fadala bin Umair Al-Laisi, mutumin da babu wanda yake ƙi a rayuwar shi ta duniya tamkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wata rana sai cimma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ɗawafi a shekara wadda aka ci garin Makka, amul fathi. Annabi na ɗawafin ɗakin Allah, sai Uwaimir, sai Fadala bin Umair Uwaimir ya jefa ainihin makamin shi a cikin abin nan nashi, a haramin shi, ya biyo bayan Annabi yana kamar Ɗawafi ne yake yi, yana nan yana biye da Annabi, abinda kawai yake jira ya samu mafi dacewar wuri inda zai fitar da takobin ya sare wuyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi na nan na ta ainihin ɗawafin shi. Can zuwa ajima sai Annabi ya waiwayo, ya ce, ya Fadala, menene ke cikin zuciyarka? Ba ni labarin abin da ke cikin zuciyarka. Ya ce, ya Rasulallahi, babu abin da ke cikin zuciyata face ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah. Yanzu haka ma zikiri kawai nake yi, ina ta salati, ina ta bauta ma Allah. Annabi ya ce, ya Fadala, ka canza wannan mummunan halin naka, domin ko abin da kake faɗi yanzu ƙarya ne, babu abin da kake nufi face ka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya buɗe baki ya yi musu, sai Annabi ya ɗauki hannun shi mai albarka ya aza ga gaban Fadala. Yana aza hannun shi, wannan mutumin ya ce sai ya ji dukkanin inda kafirci yake an cire shi daga cikin jikin shi. Sai ya hidda takobi, ya ce, ya Rasulallahi, kaji kaji abin da nake nufin in aikata. Wallahi gabanin ka taɓe ni, ka shafi gabana, na kasance babu wanda na fi ƙi a duniya tamkarka. Yanzu ko da ka shafi gabana, ina yi maka rantsuwa da Allah babu mutumin da na fi so tamkarka. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma akwai wani dattijo wanda ake kira Shaibatu bin Uthman, wanda shi ma wannan mutumin yana cikin waɗanda sun shigo musulunci, amma akwai wani abu a cikin zukatansu. Domin ku ya shigo musulunci, amma yana da tunanin ɗaukar fansar abin da ya faru gare shi a lokacin yaƙin Uhud. A lokacin yaƙin Uhud, zaratan mazaizai guda biyu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kara da mahaifin shi da amme shi. Waɗanne zaratan mazaizai ne? Su ne Ali ibn Abi Talib da kuma Hamza baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ali ya kashe mahaifin wannan bawan Allah, sa'an nan Hamza ya kashe baffan shi. Ashe ya ƙulla wannan abin, ya ce zai yi musulunci, amma fa sai ya rama wannan fansar. Ran da duk Allah ya sa ya samu dama daga shi sai Annabi, to zai kashe Annabi. Jinin Annabi shine makin jinin mahaifin shi da kuma baffan shi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka a lokacin yaƙin Hunain, wannan mutumin sai ya biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai ya samu Annabi a gefe ɗaya, ba kowa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai ya lallaɓo haka, ya lallaɓo ta bayan Annabi, ya ce ya lallaɓo, ya ci gaba da lallaɓowa har sai da ya tsayu, ba abin da ke tsakanin shi da Annabi illa ya sara takobe shi. Ga kuma takobi riƙe ga hannun shi, an cire shi a cikin kuben shi. Takobin walƙiya yake yi, ga wuyan Annabi yana kallo, sa'an nan ga shi riƙe da takobi. Ya ɗaga hannu ya sara haka, sai ya ga sama ta buɗe. Allah Maɗaukakin sarki ya jefo mishi wata irin yula ta wuta ta dun faro shi, sai ya watsar da takobin, ya ja da baya ya ruga. Ya tsayi can baya ya duba haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waiwayo, ya ce, ya kai Shaiba, mai kake shirin aikatawa? Kuma menene dalilin da ya sa kai nufin aikata abin da kake aikatawa? Ya ce, baka kyauta ba. Ya ce, amma matso kusa gare ni. Da yake Annabi mutum ne mai matuƙar rahama, mutum ne mai matuƙar tausayi, maimakin ya ce, ya Allah, wannan mutumin ya lallaɓo ta bayana yana so ya kashe ni, ya Allah ka yi raga-raga da shi ko? Domin in ni ne ko kai ne haka za mu yi ko? To amma sai Annabi ya ce, matso, matso kusa gare ni. Mutumin nan na matsuwa, Annabi ya aza tafin shi ga ƙirji wannan mutumin. Bai ɗauke hannun shi ba sai da mutumin ya kasance mumini, cikakken mumini. Ya ce, wallahi ko da na ɗaga kaina, sadda na dona kaina, babu wanda nake ƙi tamkar Annabi Muhammad. Ya ce, amma ɗaga kaina da na yi, Sai na wayi gari babu wanda nake so tamkar Annabi. Yace na fi son Annabi bisa ga rayuwata wallahi. La haula wala quwwata illa billah. To haka Annabi yayi fama da munafukai daban-daban waɗanda suke nufin su cutar da shi, amma shi ko babu abin da yake nufi da su fashe alkhairi. Ku duba Abdullahi bin Ubay, babu munafuki a duniya tamkar shi. Amma kuma lokacin da Abdullahi bin Ubay ya yi wafati, ɗanɗan shi ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallahi, babana fa ya yi wafati, kuma ka san irin halin da ke ga uban nawa, don haka ina fatan rahama gare shi, ina so ka bani rigarka domin a yi mishi likafani da ita. Azanci da kuma hausar wannan ɗan ita ce, idan jikin shi na shafar zufan Annabi, in an sa shi a cikin kabari, mala'ikun azaba ba za su iya yi mishi azaba ba. Annabi ya cire rigar ya bayar, ya ce gashi aje a yi mishi. Umar na kallon Annabi bai ji daɗi ba, ya ce, ya Rasulallahi, mutumin nan fa munafuki ne, ba wanda bai sani ba garin nan. Annabi ya ce, na sani, ka yi haƙuri Umar. Umar ya haɗa abin da ke cikin zuciyar shi. Sai gashi kuma ɗanɗan ya dawo, ya ce, ya Rasulallahi, na zo ne domin in roƙe ka ka yi mishi sallah, ka limanci sallah akan mahaifina. Annabi ya ce, zan aikata. Sai Umar ya riƙe hannun Annabi ya ce, ya Rasulallahi, ka yi sallah ga munafuki. Annabi ya ce, ya Umar, ka yi haƙuri. Umar ya kasa haƙuri, ya ce, ya Rasulallahi, wallahi kowa ya san munafuki ne. Annabi ya ce, ya Umar, ka ƙyale, ai zaɓi aka bani, an ce in yi mishi istighfari ko ga in yi duka ɗaya ne, don haka sai na zaɓi in yi, tunda an ce da yin da bari duka ɗaya ne, kuma an ce ko da na yi mishi istighfari sau 70 ba za a gafarta mishi ba ko? Ya ce to da na sai in na zarce 70 ana gafarta mishi, da na zarce 70 ɗin. Ku dubi mutumin da yake tsananin cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma gashi Annabi na cewa da ya san in ya ƙara ya yi 71 ko da biyu ko da uku ko ya yi 80 ko ya yi 100 ana gafarta ma ɗan Ubayi, ya ce wallahi da ya aikata. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cancanci wannan sunan da Allah maɗaukakin sarki ya same shi na ra'ufur rahim, la haula wala quwwata illa billah. To mu dubi yadda al'amarin Annabi ya kasance tare da munafukai. To irin wannan munafucin shi ake kira nifaqun i'tiqadi, sai kuma nifaqun amali, munafuci wanda bai fitar da mutum daga addini. Mutum ne musulmi wanda zuciyar shi take cike da imani, amma sai ya aikata wani aiki wanda wannan aikin munafukai su suka fi yawan aikata shi. Bi ma'ana aiki ne waɗanda munafukai suka yi specializing ga aikatawa. Akwai aikin da da ka aikata shi za a ce wannan police ne ko wannan soja ne, ko wannan kaza ne, ko wannan malami ne. To akwai aikin da da ka aikata shi za a ce wannan munafuki ne. To sai musulmi ya aikata irin wannan aikin, to a wannan lokacin munafucin shi ƙaramin munafuci ne. Musulmi ne, al'amarin shi na ga Allah. Idan Allah ya so ya gafarta mishi, idan kuma Allah ya so ya yi mishi azaba, amma ba zai dawwama a cikin wuta ba kamar sauran musulmi. Irin waɗannan musulmin za ka same su babu shakka suna da linzami da ragwama ta shaiɗan ɗaure ga wuyansu, musamman idan suka doge da aikata aiki irin na munafukai. Misali, mutum ya kasance yana jin wahalar sallah, ya zamanto da ya miƙe yana sallah ya ce Allahu Akbar, kamin ka motsa ya yi ruku'i, kamin ka ce ar ya kai sujuda, minti ɗaya ko da haka dibawa ya gama sallar isha. Sallar shi ta tarawihi minti 5 zuwa minti 6, don haka cikin minti 7 ya yi raka'a 4 na sallar isha'i, sa'an nan ya yi raka'a 11 na sallar tarawihi. La yazkuruna Allah illa qalilan ko? Allah maɗaukakin sarki Yake karantar da mu innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ke cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah. Lalle su munafukai ga abin da suke gani wanda suke aikatawa suna ji cewa suna yaudarar Allah, wa huwa khadi'uhum, alhali Allah yana mayar musu da sakamako na wannan yaudarar da suke yi. Wata sifa daga cikin siffofinsu, Allah ya ce wa iza qamu ila salati qamu kusala. Idan suka miƙe zuwa ga sallah za su miƙe suna masu kasala. Duk wanda kaga ya miƙe zuwa ga sallah yana jin jikin shi na nauyi, amma idan ana ludo sai ya riƙa jin nishaɗi. To babu shakka wannan yana da wani mummunan hali daga cikin miyagun halaye na munafukai. Kuma yayi aniya, ba mamaki nan gaba zai kasance cikin manya-manyan munafukai. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan yura'una nas, su munafukai ga sallarsu da ma sauran ayyukan su riya suke yi, inda ake gani nan suke aikata aiki na alkhairi, amma da sun waiwaya bayan idon mutane fa sai ka gaba su aikata aiki alkhairi ko? Zai miƙe tsakiyar mutane, idan ya kabbarta sallah ya ja Fatiha domin mutane su gani sai ya ja ya bakara ga baki ɗaya. Amma idan ya shige ɗaki ya duba ya ga ba mutumin da ke ganin shi, wallahi mafi tsawon abin da yake ja cikin raka'a kawai ya ce mu da hammata sai sun kuya ya ruku'i. Wala yazkuruna Allah illa qalila. Munafukai ba su ambaton Allah face ambato kaɗan. Munafukai ba su ambaton Allah face ambato qalilan. Shine fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar yadda hadisi ya tabbatu a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2535, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula la yusalli 60 sana. Lalle mutum zai tsayo ya yi sallah tsawon shekara 60, wata ƙubalu lahu salatun, sai ya zan sallah ƙwara ɗaya aka karɓar mishi tsawon shekarun nan 30. La haula wala quwwata illa billah. Mutum ya shekara 60 yana sallah, amma sallah ƙwara ɗaya Allah ya karɓar mishi. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai menene dalilin da ya kawo haka? Ya ce wala Allahu yutimmu ruku wala yutimmu sujud. Ba mamaki yutimmu ruku.